Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka a wannan shekara ta 2023, sakamakon zaɓe ya bayyana a cikin hukunci na Ubangiji, wanda daman shi Allah komai nasa a tsara yake, ya tsara shi tun azal, bari dai bayyanar da shi yake a zahiri a wato cikin halittunsa. Wanda ya zo na ɗaya shine Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya samu ƙuri'u 8,794,000 da ƙwaya 726. Ya samu ƙuri'u 8,794,000 da ƙwaya 726. Wanda ya zo na biyu shine Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya samu ƙuri'u 6,984,000 da ƙwaya 520. Bola Ahmad Tinubu ya zarta Atiku Abubakar, ya ba shi ratar ƙuri'a 1,810,000 da ƙwaya 206. Wanda ya zo na uku shine Peter Obi, ya samu ƙuri'u 6,101,000 da ƙwaya 533. Sai wanda ya zo na huɗu, mai suna na huɗu, Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya samu adadin ƙuri'u 1,496,000 da ƙwaya 687. Shi ne abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu. To haka Allah ya shirya daman tun azal, domin ko da ka tattaro ƙuri'un da Alhaji Atiku Abubakar ya samu da ƙuri'un da Dr. Rabi'u Kwankwaso ya samu, ko da ka tara su, to Bola Ahmad Tinubu ya yi musu zarra, ya fi su da ƙuri'u 313,000 da ƙwaya 519, ya fi su da ƙuri'u 313,000 da ƙwaya 519. Ko da ka tattara ƙuri'un da Kwankwaso ya samu gaba ɗayansu, ka ɗora a kan ƙuri'un Atiku ka tara su, to Bola Ahmad Tinubu ya fi su da waɗannan ƙuri'u 313,000 da ƙwaya 519. A nan abin da yasa nake kawo wannan, da yawa wasu suna zagin wasu jagorori namu na nan arewa, wanda ci wannan zama namu na Najeriya baya rabuwa da kunji-kunji ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko wani abu wanda za a ga ƙaramin yaro ko wani ya shiga harkar social media yana ta zagin manyansa, yana ta cewa ai laifin wane ne, laifin wane ne, yana ta zagi. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ce ta musulunci. Ya kamata mu iya bakinmu, mu iya rubutunmu. Ba hana mutum ya faɗi albarkacin bakinsa ba, amma ya yi akan ƙa'idar abin da yake ba mummunan ladabi ba ne, banda zagi, banda cin mutunci. Hasali shi musulmi mumini musuni, musamman mumini, yadda da hukuncin Allah na ƙaddara tun Allah daman ya zarta komai. Musamman idan mun dawo ɓangarancin namu da addinin namu, da Bola Ahmad Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dukkaninsu musulmai ne. Ta saboda haka ya kamata mu karɓi irin wannan hukunci na Allah. Shi fa hukuncin Allah idan ya yi shi, in ka yarda shi ne, In ma baka yadda ba, shine ba a canza wa Allah tsarinsa, shine fa'alul lima yuridu, shine qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka. Kaga ya bayar kuma ya fizge, saboda balaga ta alqur'ani. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so kuma yana fizge shi. Tanzi'u Allah ya ce, tanzi'u kake fizge mulki, Allah shi ke ba da mulki. Saboda haka mu dai zuciyarmu ba ta kwana da bakin cikin kowa, ballantana abin da Allah ya baiwa wani na baiwa. Ni yana daga cikin ma al'adata, in na ga ana taɗe ɗan baiwa wanda Allah ya bashi wani abu, in ga wasu suna masa bakin ciki, to ni kuma sai in ji na ƙara son wannan ɗan baiwa domin taya shi murna a kowane abu. Haka ne al'adata take. Saboda haka Allah ya sa wannan zaɓe ya zama mana alhairi a duniyarmu da lahiranmu, ya zama zaɓen alhairi a addininmu da rayuwarmu. Allah ya kawo arziki da kwanciyar hankali wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, a nan Allah ya yi mu. To tunda ku a nan Allah ya yi ka, Allah ya yi mu, to lallai mu dinga yi wa ƙasarmu kyakkyawar addu'a da fatan alhairi. Manzo Allah ya ce albala'u muwakkalun bil mandigi, bala'i gayyato shi ake da baki, mai guji jawo wa kanmu bala'i da musifa. Allah ya sa abu wannan zaɓe ya zama alhairi. Shi kuma Bola Ahmad Tinubu, Allah ya juya shi, ya sarrafa shi, ya sauke haƙoƙin da suke kansa, ya ba shi mataimaka nagari wanda za su cicciɓa shi akan ayyukan alheri. Ko wani lissafe-lissafe da ake, in ya samu kaza za a cutar da wani ɓangare ko wani addini, Allah tabaraka wa ta'ala ya juya shi ya zama ya aikata alheri. Ai da yawa kakan so abu kuma abin ya zama sharri a gare ka, kakan ki abu kuma abin ya zama alheri, kamar yadda Allah ya faɗa haka ɓangaren yaƙi ga musulmai sahabbai, Allah yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa san takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ma'ana mazmunin wannan aya, Allah ya ce an wajabta muku yaƙi, ba kwa so, to zai iya yiwuwa ba kwa san abu kuma wannan abin shine alhairin. Zai iya yiwuwa kuma kuna san abu, wannan abin ya zama sharri. Haka a ɓangaren aure, a ɓangaren zamantakewa, Allah yake cewa idan kun ƙi mataye, fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi zama da mataye da yawa, za ku ƙi abu, sai Allah ya sanya alhairi da yawa a cikinsa, kuma za ku so abu kuma abu ya zama sharri. Saboda haka dai Allah ya haɗa mu da alhairin. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kamar yadda aya take nuni. Saboda haka Allah ya sa hakan ya zama alhairi. Amma ko da an haɗa ƙuri'un Kwankwaso da ƙuri'un Atiku, in ma ɓangarancin kake gani na arewanci, to ko an haɗa waɗannan ƙuri'un, Bola Ahmad Tinubu shi Allah ya ƙaddara ya yi musu zarra da ƙuri'u 313,519. Sai kuma a tara a wata shekaru masu zuwa Allah ya maimaita mana mu ga hakan kuma ya sa mu cikin alheri. Saura zaɓen gwamnoni, muna jan hankali ga 'yan siyasa su daina amfani da yara matasa wanda suke ba su kayan maye da makamai suna farwa 'yan uwansu, kuma 'yan uwan nasu na farko 'yan Najeriya ne 'yan uwan nasu, musamman mu a nan arewa zaɓen gwamnoni da za a zo galibi mu musamman mu a nan jihar Kano, wanda za ka sa a farwa a yi masa rauni a kashe shi ɗan uwanka ne musulmi, kuma ƙabilar ku ɗaya galiban, ko ɓangaren ku ɗaya, musuluncin ku ɗaya, ko na yau ku ɗaya, a ce ka cutar da wani mutum, wannan ba daidai ba ne. A yi hattara, mulki na Allah ne. Saboda haka Allah ya zaɓa mana mafi alkhairai a cikin dukkanin rayuwarmu, Allah ya ba da dukkan nasarori a rayuwa. Wannan dai shine a taƙaice a wannan ɗan takaitaccen karambani da na yi, don ya zamana an sanar da ‘yan uwa kuma da kwantar da hankalinsu. Mumini baya ja da hukuncin Ubangiji, daman Allah ya riga ya zartar da komai. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Da abin da Allah ya shirya, kullu ma fa'ala al-jalilu wa huwa jamilun, duk abin da Allah ya aikata maɗaukaki, to wannan abin shine mafi kyau. Allah ya sanya alhairi, Allah ya sa mana albarka cikin wannan juyi da aka samu. Allah ya canza mana matsaloli da aka shiga na wahalhalun rayuwa, na matsalolin kashe-kashe da sace-sace da abubuwa marasa daɗi, musamman a nan arewacin Najeriya. Allah ya ɗauke mana waɗannan musibu, Allah ya sa wannan zaɓi ya zama shine mafi alhairi. Allahumma ja'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana wala taj'al illa ilayka ikhtarana. Wannan dai shine a taƙaice. Yan uwa, naku Aminu Abubakar Mai Diwani, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.